Akwai buƙatar mu yi bincike mu gano me zai bambanta ki daga cikin masu da'awa. Akwai wasu abubuwa guda uku waɗanda su ne insha Allahu ta'ala idan kin kiyaye su, kika tsaya a kansu, za su baki dama, za su inganta miki tafiyarki, za ki zama daban a cikin sauran masu da'awa insha Allahu ta'ala. Abu na farko, al'iman, al'imanu billah, imani da Allah, kyakkyawan imani. Abin da ke nufi da imani da Allah, ai muminan suna da yawa ko? Eh? Muminan suna da yawa ne suka yi imani da Allah, amma imani na gaskiya, imani da ya shiga cikin zuciya, imani da yake sa mutum ya yi komai saboda Allah. Da aba kike yi ikhlasi, yi don Allah. Al'imanu billah wa dhalika bil mudawamati ala raf'i mustawa al-iman bi fi'li at-ta'at wa ijtinab al-munkarat wal iktharu min an-nawafil. Wato imani ingantacce wanda zai iya kai ki da cimma abin da ya kamata a ce kin cimma, sai ya zamanto imani wanda yake tabbatacce. Almudawama ala raf'i mustawal iman. Kullum ƙoƙarinki ki ga imaninki ya ƙaru. Imani yana ƙaruwa? Na'am? Yana raguwa? Da me yake ƙaruwa? Bi ta'a. Don haka mustawal iman bi fi'il ta'at. Da me yake raguwa? Bil ma'asiya, saba ma Allah subhanahu wata'ala, wajtinabil munkarat. Mai da'awa wajibi ne a gare ta ta zamanto kullun imanin ta ƙaruwa yake yi. Imani yana ƙaruwa. Idan aka ce imani yana raguwa, to da'awarki tasirinta zai zamanto yana raguwa shi ma. Don haka abu na farko da mai da'awa za ta kiyaye saboda kullum ta samu ɗaukaka, ta samu daraja, ta kuma bambanta da sauran, shine imanin ta ƙaruwa yake yi ba raguwa ba. Wal iktharu minan nawafil, da kuma yawaita nafilfili, zikiri, ambatan Allah, Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa ai shi guzurinsa, abincinsa, abin da yake karya kumallo da shi shine ambatan Allah, domin shine ƙarfinsa, shine ƙarfinsa. Duk mai da'awa da ya bar nafilfili to ya sa kansa a hanya wadda take za ta iya kai shi ga rugujewa. Allah ya tsare mu. Don haka dai a taƙaice abin da zai baki dama ki zama daban a cikin sauran shine yawan ƙarin imaninki a koda yaushe ta hanyar bin umarnin Allah da hannuwa daga abin da ya hane ki da kuma yawaita nafilfili. Sai abu na biyu, al-ihtiraf, ƙwarewa, professionalism, ƙwarewa a cikin dukkan abin da kika sa a gaba na da'awarki. Ki ƙware, ki sanya kike yi. Amfanin wannan daurar kenan ko? Ya zamanto akai-akai kina bita, kina faɗaɗa iliminki akan abin da kika sa a gaba. Kina tambaya, kina zama tare da ‘yan uwanki masu da'awa, kina bincike, kina karatu, ana yi tare da ke. Akwai wanda suke da'awa tsarin da suke bi shekara 20 baya, 30 baya, har yau akai suke. Alhali yanayi da zamani yana canzawa, abubuwa sababbi suna shigowa, wasu suna ɓata ko? To ya kamata mai da'awa ta zamanto kullum tana sanin me yake faruwa, kuma ta san me hanyoyi sababbi da ake amfani da su domin isar da saƙo. Don haka al-ihtiraf wa zalika bi raf'i mustawa al-intaj wal kafa'a wal fa'aliyya fi amaliki aw mihnatik. Wato ta hanyar ƙara inganci na ainihin abin da kike yi na ainihin da'awa. Ki inganta abin da kike yi, ki inganta hanyoyin, ki samu natija mai yawa na gaske. Wannan zai samu ta hanyar waɗannan daurori da muke yi Karatuttuka da sauransu ko? Bi ma'ana, abin da zai sa ki zama daban. Na ɗaya, imani. Kullum yana ƙaruwa ko? Na biyu, ki ƙara ƙwarewa a harkar ki ta da'awa. Bi ma'ana, kada ki zauna abin da kika sani na ilimi na addini shi kenan kuma ba ci gaba. A'a, ki ci gaba. Wasu za su shiga karantarwa shekara da shekaru kuma su ba su je suka ƙara ilimi ba. Waɗannan littattafan shi kenan iya su, babu kuma ƙari. Kuma ya kamata me? A ce akwai ƙari na ilimi. Duk abin da kike yi ya zamanto kin ƙara ilimi a kansa, wannan wajibi ne, yana da matuƙar muhimmanci. Sai na uku, al'alaƙat, kyakkyawar alaƙa. Wa dhalika bil mudawamati ala raf'i mustawa alaqatiki al-ijabiyya ma al-akharin. Ki ƙware a wurin alaƙar ki da mutane waɗanda kike mu'amala da su. Na farko, su abokanan aikin naki waɗanda kuke da'awa tare, ko ya zamanto akwai kyakkyawar alaƙa. Kada ki bari shaiɗan ya ribace ki, ke mai da'awa, hasada, giba, ko ƙeta iri-iri da ake ƙirƙira masu da'awa, sai ka ga wani abin kamar ba Allah ake nufi ba. In dai ba ita ta yi ba, to ba wanda iya, ko ba haka ba ne? In dai ba ita aka sa a gaba ba, to sai dai lalace. Bai dace ba. Ke mai da'awa ce, kamata ya ki sani cewa wannan abin kina yi saboda Allah. Alaƙar ki da abokananki, alaƙar ki da Allah da farko, alaƙar ki a cikin gidanki da mijinki ya zamanto mai kyau, da 'ya'yanki mai kyau, alaƙar ki da abokanan aikinki na da'awa zamanto mai kyau, da malamanki ya zamanto mai kyau, alaƙar ki da waɗanda kike kira alaƙa ce mai muhimmanci da ya kamata a inganta ta. Waɗannan abubuwa guda uku muka ce, na farko menene? Al'iman. Na biyu, na uku, alaƙat. Yana nufin mu kyautata alaƙar mu da wa? Da dukkan wanda suke kewaye da mu, ko? Al-ihtirafa me yake nufi? Ƙwarewa akan me? Abin da kike yi, da'awarki ta zamanto akwai ƙwarewa a ciki. Sai na farko, al'imanu, muka ce yana ƙaruwa, yana raguwa. Yana ƙaruwa da me? Wa yanqusu bil ma'asiya. Mumtaz jiddan. Wayannan abubuwa, yan uwa, guda uku su ne ainihin masadir sa'ada allati hiya samaratu tamayyuz, wato su ne maɓuɓɓuga, source na ainihin jin daɗin rayuwar duniya da kuma gobe kiyama. Kuma su ne za su baki dama ki bambanta da sauran. Imaninki ya zamanto yana ƙaruwa, ƙiyamun laili, na fulfuli, kin kiyaye wajibai, kina ƙoƙari ki ga cewa yau ta fi jiya a imaninki. Alaƙar ki mai kyau, kin ƙware a abin da kike yi. Wayannan abubuwa guda uku za su baki sifa ta ƙwarewa da ci gaba a cikin al'amuranki. Kina neman yardar Allah, ridallah. A cikin wayannan abubuwa guda uku, wanne ne ake samun ridallahi bihi? Al'imanu. Al'injaz, kiga cewa abubuwa kina ta cimma manufarki. Kin gama wannan, kin shiga wannan. Kin gama wannan, ke ce yau kin rubuta wannan littafi, gobe an je da'awa, jibi ga sunan ayyuka. Kin asasa wannan, kin koma kin shiga wannan, ci gaba a cikin rayuwa. Al-injaz. Is'adul akharin, faranta ma mutane, faranta ma mutane. Duk wanda ya mu'amala da ke zai ji daɗi, ya ce madalla, alhamdulillah, wance madalla da ita. Yan uwa, wayannan su ne ake kira wasu ɗabi'u masu muhimmanci da za su bambanta ki. Su ne ainihin ma'adinai, values, principles da ya kamata kowa ya kimsa a cikin ransa. Akwai mutane da akwai abubuwa da in an ce ma wane ya yi, za a ce a'a, ko ba haka ba ne?
An ce wance, ce a shikenan, ai an gama, saboda an santa da wasu ɗabi'u tsayayyu a kai. To ba abin da zai bambanta ki da dukkan wani abu ko kuma sauran mutane sai kina da waɗannan values ɗin, waɗannan ɗabi'un masu nagarta waɗanda za su inganta rayuwarki su bambanta ki da sauran mutane. Waɗannan abubuwa guda uku in kika ɗora su a ranki kika kiyaye, to insha Allah ta'ala za ki cimma ainihin abin da kike fata a nan duniya da kuma gobe kiyama. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa, wannan shine na farko. A taƙaice akwai tambaya ko da guda biyu ne akai kafin mu je ga maudu'i na gaba. Mun fahimta kenan ko? To ya za mu iya? Na'am, faddali. Da zai samu al-ihtiraf, ƙwarewa, shine muka ce na ɗaya wannan bita da ake yi. Duk inda kika ji cewa ana wata bita wadda za ta inganta abin da kika sa a gaba, to ki je ki samu ilimi a kansa. Karatu, faɗaɗa iliminki, ki nemi littattafai. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da nake gani, malama, I don't know, kuna da wani tsari na ƙara, yanzu ku masu da'awa ne, malamai ne na addini ko? Mun yi magana cewa dole ya zamanto kullum kina ƙara iliminki akan abin da kike ilmantarwa ko? Da yawan ku kuna da makarantu da kuke karantarwa ko kuma na ku makarantu, ko ba haka bane? Amma la'alla wasunku ba sa zuwa makaranta. Haka ne? Ba su da makarantu da suke zuwa domin ƙara ilimi. Shi yasa ina ganin ya kamata a ƙirƙiri wani majalisi ko da so ɗaya ne a wata da za a sa wasu mutun ilmiya a yi su akan tsari na daura. Misali, a ɗauki a aƙida, a ɗauki wani matani na aƙida, a zo a yi masa kwana 2 littafin nan a sauke shi, karatu crash program. Misali a nahau, a jurumiya matan, shi ma a usulul fiqh misali waraqat shi ma, amma za a yi shi crash program ne ya zamanto mai abin da me ke sun faɗa malama? Kuna yin karatu? Mumtaz. A wata so biyu. Mumtaz, mumtaz, mumtaz. Ya yi kyau. Na gane, na gane. Da kyau. Da kyau, da kyau. Yana da muhimmanci mutum ya zama yana ƙara iliminsa akan dukkan abin da yake yi. Kin fahimci hanyoyin? Hanyoyi ne daban-daban. Ƙarin ilimi, ƙwarewa akan abin da kike yi, tambaya, zama tare akan waɗanda suke akan manufa irin taki, ku zauna tare ku nemi shawarwari. Duk irin waɗannan abubuwa waɗanda suka riga ki, waɗanda suke a gabanki akan wannan fanni da kike ciki na da'awa, akwai manyan malamai. A je a nemi shawarwarinsu, a zauna tare da su. Insha Allah ta'ala za a cimma abin da ake so.